Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, yan uwana na faɗin duniya baki ɗaya musulmai. Ina muku fatan alkhairi da kuma barka da gabatowar wannan wata mai girma mai tarin daraja da falala. Wato watan Ramadan, watan wato garaɓasa, bonanza, watan biyafa wanda Allah ke kiran bayi zuwa ga wato ainihin biyafarsa domin su samu su ci su kuma ainihin wadatu daidai gwargwadon hali. Kuma wannan wata ne na duk wani mumini, na duk wani musulmi mai fatan ya ga ya rabauta ranar tashin alkiyama. Domin ku a wannan wata masu ƙoƙarin guzirin ranar lahira suke ƙoƙari su tattala duk abin buƙatarsu domin su je da shi lahira, kuma da cikakken fatan cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai duba ya karɓa. Domin kuwa hatta baccin mai azumi an ce wannan ɗin ibada ne. So kaga kenan a matsayinka na musulmi wanda watan Ramadana ke gabatowa kuma garanti ne za ka yi azumi, gara ba sa ta faɗa hannunka. Ka yi bacci ka samu lada, ka yi safur ka samu lada, ka sha ruwa ka samu lada, ka yi shiru tasbihi, ka yi tasbihi, tasbihi kuma salatin annabi guda ba lada ɗaya ba ne shi, ninkin ba ninkin kake samu. Istighfari guda ba zunubi ɗaya za a kankare maka ba, maimakon sa zunubai ne za ka kankare maka. Wanda a cikinsa duk wani mai fatan ganin ya rabauta ranar tashin alkiyama yake tattara dukkanin wani ƙarfinsa, dukkanin wani ƙwarin gwiwarsa da dukkanin wani ijtihadinsa domin ya ga ya ribanci wannan wata, ya samu abin da ake samu. Domin kuwa fa an ce taɓaɓɓe ne ko tsinanne ne kadai zai yarda a fita wannan watan ya fita bai kasance cikin waɗanda Allah yake ‘yantawa ba daga cikin bayansa na gargari. Ɗan uwana, yana baka shawara, ba fadan na ce maka bacci ibada ba ne ka je kai bacci, ka tashi ka ƙara da tasbihohi da nafiloli domin ƙara kusance zuwa ga Allah. Shawara ce kyauta daga ni dan uwanka Ali Muhammad Rabiu Idris Tudun Iya Burku, wanda ake malakabi da Almajazi, nake ce maka a yi azumi lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi.